Da lokacin da gwamna ya zo, ya iske akwai bashi da ma'aikatan jihar Zamfara suke bi na wata 5, wasu kuma wata 3, wasu wata 2, amma da jajircewar shi da matsayin shi, yana tausayin al'umma, yana tausayin wayannan ma'aikata, saboda yau ma'aikaci babu abun da yake so a rayuwar shi ya ga wata ya ƙare an biya shi. Sannan ma'aikaci babu abun da yake guri a rayuwar shi ya ga cewa ya yi 35 years in service, ya gama aiki, an dawo an bashi benefit ɗin shi, gratuity pension. So akwai ma'aikata tun daga bakin 2012 waɗanda sun yi ritaya har sun cire tsammanin cewa za a biya su haƙoƙansu, amma zuwan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya biya waɗannan ma'aikata, kuma yana ci gaba da biyan su.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara ko yin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci da muke ciki. A sunana Ibrahim Muhammad Gusau, wanda aka fi sani da suna Maguzuzu. Ni haifaffen ɗan garin Gusau ne, kuma na fito daga mazaɓar Tudun Wada Ward. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya bamu shugaba irin Gwamna Dauda Lawal. Muna godiya ga Allah. Sannan shugaba ne mai adalci wanda a duka alama irin yadda muke gani yake gudanar da mulkin shi, mun ga abubuwa na ci gaba, domin abubuwan ci gaban da muka gani suna nan suna gudana a cikin garin Gusau. Alhamdulillah, an samu ci gaba, domin abubuwan ci gaban da aka samu fannin lafiya, idan ka diba ka ga irin yadda yake gyaran asibitocin da muke da shi, in ka ɗauka daga General Hospital Gusau, sannan ga irin su General Hospital Ƙauren Namoda, ga su irin Talata Mafara, za ka iske yadda suke da da yanzu ba ɗaya ba. Idan ka je ka zagaya, za ka ga abubuwan da ake yi na gine-gine da canza wasu abubuwa da irin facility waɗanda gwamna ya ƙoƙari ya kawo, duk ga su nan muna ganin su. Sannan idan ka diba irin kamar irin Yariman Bakura Special Hospital, irin yadda gwamna ya yi ƙoƙari ya jajirce ya mai da ita Zamfara State Teaching Hospital. So kaga wannan wani abu ne na ci gaba, domin lokacin gwamnatin da suka wuce a baya ba su kawo irin wannan ci gaba da wannan tunani, amma shi a matsayin shi na gwamna wanda yake so ya ga cewa an samu ci gaba a fannin lafiya a jihar Zamfara, ya yi ƙoƙari ya jajirce, yake ganin cewa ya dace a yi gyara ga waɗannan asibitota da muke da su. Na gamsu sosai, ƙwarai kuwa akwai ci gaba. To ai ɓangaren ilimi ma babu wani magana da za mu iya cewa sai dai mu ce alhamdulillahi. Saboda a dalilin da yasa na ce haka, saboda idan ka diba ka gani shekara for almost 15 years a jihar Zamfara, mu 'ya'yanmu da ƙannenmu ba su san me harkar ilimi ba. Saboda yaro ne yau zaka iske ya gama karatu a government school, saboda iyaye 'ya'yan talakawa ne. Gwamnati, mu abin da muka sani jihar Zamfara, gwamnati ita ke biya ma 'ya'yan talakawa NECO da WAEC. A taɓarɓare almost 15 years babu wani ci gaba, domin yaran sun gama karatu suna nan redundancy. Many of them ma ba su diba result ɗinsu ba, balle su ga wani harka su gane ma menene ma abin da suka samu a result ɗin. To alhamdulillah, da gwamna ya zo ya yi ƙoƙari ya biya duk wani bashi Da ake bin wa'annan hukumomi suke bin jihar Zamfara, tun daga NECO, WAEC, duka zaka iske yanzu ya biya su, babu wani bashi. Yaran sun diba result ɗinsu, waɗanda suka yi nasara suka samu abin da yake iya ba su matakin zuwa jami'a sun tahi, waɗanda kuma ba su samu ba za su sake dawa su ƙara nema domin su ga cewa ko za su yi nasara. To, masha Allah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kamin, saboda shi gwamna ma babu ta inda ma ake ganin ya samu nasara sosai fannin hanyoyi da raya karkara. Domin mu da a garin Gusau, hanyoyin garin Gusau gaba ɗaya duk sun lalace. Kana tafiya da mota ka baka iya jan mota daga zuwa ka ja manejin motan ka zuwa 80 ko 100. Idan har za ka yi tafiya cikin garin Gusau, sai dai ka ja shi irin zuwa 20. So amma alhamdulillah, yanzu zuwan gwamna ya raya garin Gusau, hanyoyi ga su na wasu an gama su, wasu kuma ana kan yin su. So ka gani wannan abu ne wanda ko ba komi sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo mana shugaba irin shi mai son ganin ci gaban jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. To ai wannan ɓangaren ma gwamna ma nan ya fi ƙwarewa, ya ƙoƙari sosai, saboda lokacin da gwamna ya zo ya iske akwai bashi da ma'aikatan jihar Zamfara suke bi na wata 5, wasu kuma wata 3, wasu wata 2. Amma da jajircewa shi da matsayin shi, yana tausayin al'umma, yana tausayin waɗannan ma'aikata, saboda yau ma'aikaci babu abun da yake so a rayuwar shi ya ga wata ya ƙare an biya shi. Sannan ma'aikaci babu abun da yake guri a rayuwar shi ya ga cewa ya yi 35 years in service, ya gama aiki, an dawo an bashi benefit ɗin shi, gratuity, pension. So akwai ma'aikata tun daga bakin 2012 waɗanda sun yi ritaya har sun cire tsammanin cewa za a biya su haƙoƙansu, amma zuwan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya biya waɗannan ma'aikata, kuma yana ci gaba da biyan su. So kaga wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina mishi, a ce Allah, sai dai mu ce Allah ya biya shi da abubuwan da yake yi na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara ba su yi kuka da shi ba. Abin da zan iya cewa a kan wannan matsalar tsaro, magana ta Allah, ɓangare guda biyu suna ƙoƙari. Gwamnatin jihar Zamfara tana ƙoƙari, gwamnatin tarayya tana ƙoƙari, ministan tsaro yana iyaka ƙoƙarin shi, gwamna yana iyaka ƙoƙarin shi. Abin da yasa na ce maka haka, illa an samu bambancin ra'ayi ne, saboda shi tsohon gwamnan jihar Zamfara ya yarda da ya sulhu da su, shi kuma gwamnati, ita kuma gwamnati mai ci yanzu ba ta yarda da sulhu ba. So kaga an samu bambancin ra'ayi. So amma ana samun nasara sosai, domin dalilin da yasa na ce maka ana samun nasara, idan ka yi la'akari da yadda aka samu nasara wurin kashe babban ɗan ta'addan nan, wato Halliru Sububu, babban nasara ce. Kuma akwai da daman su waɗanda ana ci gaba ana kakkashe su. Ba komi yasa aka samu wannan nasara ba, saboda haɗin gwiwa da aka samu tsakanin jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. So babu wani abu da zan iya cewa illa in kira da su ƙara haɗa kansu domin ganin cewa an samu nasara wurin fatattaka waɗannan ɓarayi waɗanda suka addabi al'ummar jihar Zamfara da arewa maso yamma baki ɗaya. Haɗin kai da za a samu tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, amana, gaskiya da adalci. Su haɗa kansu, su gane cewa al'umma guda ce, a cire bambancin siyasa, bambancin aƙida, domin a ceto al'ummar jihar Zamfara daga matsalar da suke ciki.